Wike ɗin nan da aka sa Abuja ba matsala yake ba addinin ba. Shi ba state ɗinsa ma cewa musulmi ya zauna ko kai ya zauna. Ya kori musulmi, ya ci mutuncinsu. Yanzu kuma ya ɗauko tutar Isra'ila ya kafa, ya nuna goyon bayan arna. Abuja kuma garinmu ne, domin arewa ce. Idan 'yan kudu suna ji da Delta da aka buɗe musu, ko mu kuma da Abuja muke ji. Bai taɓa kamata a ce ministan Abuja ya zama arne ba. Wanda wannan abin da gwamnatin Tinubu ta yi, na rantse da Allah, shine sa kafar wando ɗaya da za ta yi da mu malamai. Muslim Muslim da ta sa, za mu gane yaudarar mu ta yi wallahi. Kuma ta shirya, za mu fara kalubalantar ta akan wannan. Abuja ba garin arna bane, bai arne da ya kamata ya zama ministan Abuja ya raina mana hankali ba. Mu ba baki bane a Najeriya. Ana tare ɓangaren Najeriya ana wulaƙanta dan arewa, wallahi ba za mu lamunci wannan ba. Za mu hau mambura kwanan nan, mu ta hau mumbari, mu ta faɗa sai an tsige Wike ba. Wallahi sai ka bar Abuja, Wike, insha Allah. Dan Abuja ba gidanku bane, gidanmu ne mu yan arewa. Kuma Tinubu ya san wannan. Akan Wike kawai, iya Wike, mun maka alƙawari, wallahi in baka tsige shi ba, wallahi ba za mu zaɓe ka ba. Ba mu ba kai. Muslim ticket ɗin za mu gane yaudara ce, mu ce mun daina. In za a yi addini na gaskiya, ai kar a yaudare mu da addini. Ba shashashin mutane bane mu. Ka fito.
To fa, malamai sun yi zazzafan martani game da abin da Wike ya yi, wato sabon da Bola Tinubu ya naɗa a Abuja, sakamakon yadda yake matuƙar nuna matuƙar tsanan musulunci ƙarara a fili, yayin da ya ɗauko tutar Isra'ila ya kafa domin nuna goyon bayansa akan a ci gaba da kashe Falasɗinawa, duk da cewa dai Falasɗinawa suke nasara akan Isra'ilawa. Malamai da dama sun bayyana cewa tabbas Bola Tinubu bai kamata ya aikata wannan abu na cire musulmi daga jihar Kaduna ya ɗauko arne ya sa shi akan kujerar ba. Tabbas malamai sun fito sun bayyana ra'ayoyinsu game da cewa Tinubu fa shirya yaƙi da addinin musulunci muddin zai ci gaba da irin aikata waɗannan abubuwa da yake yi a ƙasar Najeriya. To haɗu a cikin shiri na gaba domin jin wani tuntuɓa da mun ɗora.